Bayan haka, ka yi magana akan cigaban matasa. Mu ɗauki cigaban gundarin matasa. In ka ɗauki tafiyar Kwankwasiya NNPP mai kayan marmari, ai matasa ne zalla. Ɗauki majalisar tarayya, duk matasa ka ɗauko aka zuba. Ɗauki Wudil da Garko, matashi ne, ko auren fara bai ba. Idan aka duba irin wannan zaɓe na farko an zuba wa'innan matasa, to zaɓe na nan gaba bayan wa'innan sun gama, su wa za a ɗauko? Kaga ba zai yi a ɗauko iyayensu ba, sai dai a ɗauko ƙannansu ko 'ya'yansu, saboda matasa su suka kowa sanin matsalolin al'umma, su suke za su iya kawo ci gaban da al'umma za su amfana. Mu ɗauki siyasar mu ta nan yankin Kiru da Bebeji. To mu dawo nan gundarin Kiru, ɗauki Rabula, matashi ne, bai fi san ka ba. Shi Rabula bai fi san ka ba, ko ya girme ka bai fi da shekara 1 ko 2. To shekara 1 ko 2 ai ba girma ba ce. Mutumin nan mafataki ne, ɗan kasuwa ne. Mutumin nan yana da ilimi, yana da wayewa. To idan ka ɗauki gundarin fataki, su suka fi kowa yawo, suna zagayawa, suna ganin matsalolin al'umma. To duk wanda ya san wannan, ai dole zai kawo yankin ka ci gaba. Ba ka fatan wata ran a ce nan Yalo, mazaɓar Yalo, an kawo wani ƙaton kamfani, an zo an yi duk matasan Yalo an zuba? Kai, ba iya matasan Yalo ba, matasan wasu mazaɓin ma an kawo su an zuba. To wannan ai ba ƙaramin ci gaba ne ga al'umma ba, kuma ƙaramin ci gaba ne ga matasan mu. Kai, jam'iyyar mu ta NNPP ba abin da take yi sai fara tunaninta ya za ta samu da mutane ci gaba, matasa. Ga ɗauki da Rabi'u Musa Kwankwaso, gundarinsa ba abin da yake ala kulli halin sai ya za a yi matasa su zama wasu, dan wanda bai isa ba ya zama wani. Kai, injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauki ɗan talaka ya kai ƙasar waje, wani ya koyo kiyin kifi, wani gashi na injin markaɗe, kai har da direban jirgin sama. A nan garin akwai direban jirgin sama. To me yafi wannan daɗi? Ai jam'iyyar mutanen NNPP yanzu babu wata jam'iyya da take ko kuma wasu al'ummu da suke yunƙurin kawo matasa ci gaba in ba wannan jam'iyya ta ba. Ina kira da al'ummar Kiru gaba ɗayansu da su fito, maza da mata. Kai maka ingiza matarka ta fito domin a kawo wannan ci gaban, a zaɓi Rabula mai bulala domin a ceto wannan yanki daga wani ƙarnin da yake ciki. Haka zalika ina kira ga al'ummar Kano da wannan yanki namu na Kiru, a fito kwai da kwata a zaɓa Abba Kabir Yusuf. Nan Bebeji, in ka ɗauki Alintiga, yaro ne shi ma, matashi ne, ɗan kasuwa ne, mai ilimi ne, manomi ne, ya zauna a cikin al'umma, mazaunin cikin mutane ne, ya san matsalolinsu. To ta yaya za a yi irin wa'annan mutane sun je majalisa ba za su kawo ci gaban yankinsu ba, ba za su kawo matasa abin da za su amfana ba?
Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci. Kada ku manta, kai tsaye kuna kallon mu daga Fitila TV, hasken al'umma, a cikin shirin Taskar Kwankwasiya, wanda 99 Youth Organization ta ɗauki nauyin kawo muku.
Kwankwaso ga jamu je mai NNPP, inda rabana ba za mu ɗauki ɗan caca ba.
Na riƙe oga Kawu Sumaila NNPP, inda rabana ba za mu ɗau ɗan caca ba. Na riƙe oga Kawu Sumaila NNPP, inda rabana ba za mu ɗau ɗan caca ba. Kwankwaso oga ta mu je mai NNPP, inda rabana ba za mu ɗau ɗan caca ba.
Shana Mixes.